Shawarar dakatar da gine-gine, Ganduje ya mayarwa da Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, martani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Ga wanda suka fara ziyarta wannan channel mai albarka na Ɗan Isa 91, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shawarar dakatar da gine-gine, Ganduje ya maida wa Abba Gida Gida martani. Gwamnatin Kano ta kira ga zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi haƙuri ya daina fitar da sanarwar hukuma da sunan shawara ga jama'a. A cewarta, irin wannan shawara za ta iya haddasa rudani na babu gaira babu dalili a cikin jihar Kano. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida Muhammad Garba ya fitar don maidawa martani ga ofis ɗin zababben gwamnan akan su guji janye daga filayen gwamnati. Gwamnatin Kano ta ce abin da zababben gwamnan ya yi na bayar da umarni akan wani batu da ya shafi manufar gwamnati daidai yake da daidai lokacin da gwamna mai ci har yanzu yake kan karagar mulki. Tamkar daga malam masallaci ne, in ji gwamnatin jihar Kano. Ta ƙara da cewa kamar yadda yake kunshe a cikin tsarin mulkin Najeriya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai ci gaba da zama gwamna mai cikakken iko har zuwa ranar 29 ga watan Mayu, kuma yana da damar gudanar da ayyukansa da kuma zartar da duk wata doka wanda zababben gwamna wanda ba a rantsar da shi ba bai isa yayi ba. Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana da damar da zai sa a kama mai kowaye a cikin jihar Kano, hatta da zababben gwamna mai ci wanda yake ikirarin ya ci mulkin ma ana iya kama shi tunda ba a yi handin oba da shi ba. A jiya ne gwamna mai jiran gado Abba Kabir Yusuf ya fitar da wata sanarwa wadda ya bayyana a matsayin shawara, yana kira ga masu gine-gine a filayen wuraren gwamnati, ciki har da masallatai, makabartu, makarantu da sauransu, da su dakata. Wannan suna ganin cewa tun ba a rantsar da kai ba bai kamata a ce ka fara zartar da hukunci irin wannan ba. Wannan aikin su Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne da Nasiru Yusuf Gawuna, wanda su ne suke da satifiken na zama gwamnan jihar Kano. Abba Kabir Yusuf dai ana ganin kamar mai gidansa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne yake zugo shi, wanda suke ganin hakan ba za su lamunta ba. Wasu na ba shi shawara akan ya bari a rantsar da shi tukun. Shi ma idan aka rantsar da shi yana da ikon da zai kama Gandujen ma da kanshi, ko kuma ya kama duk wanda yake so. Amma a yanzu ba shi da wata dama da ya isa ya sa ko ya hana, har sai doka ta ba shi dama. Dr. Abdullahi Umar Ganduje dai tun da aka yi zaɓe, tun kafin a yi zaɓe baya jihar Kano. Amma dawarsa ke da wuya ya ga waɗansu abubuwa da suke faruwa a jihar Kano inda ya nemi a taka musu birki. Ya ce kar wanda ya ƙara shigar musu katsalandan ko ya musu katsalandan akan tsarin mulkin da shi yake jagoranta. Dr. Abdullahi Umar Ganduje dai shine gwamnan jihar Kano wanda har yanzu bai sauka ba sai ranar 29 ga watan Mayu, wanda bai dace a ce dan an zaɓe ka ka dinga zartar da wata shawara a matsayin doka ba. Kar ku manta idan kuka zo tashar Ɗan Isa 91 ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Ɗan Isa tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun.